Kamar yadda ƙungiyar wasan dambe ta Kasuwar Duniya a cikin birnin Katsina ta bi umarnin hukuma na ƙin buɗe gidan dambe a yau. Ƙungiyar ta bi dokar da hukuma ta sanya, amma wasu daga cikin magoya bayan wasan damben sun tofa albarkacin bakinsu, kamar yadda wannan bawan Allah ya shaida.
Tsakani ga Allah, mun zo kallon dambe daga nesa ma, saboda mu bamu da inda ma muke zuwa kamar irin wannan lokacin bayan irin gidan damben, saboda yana ɗebe mana kewa dai da sauransu. To sai muka zo kuma mun tadda ba a yi ba, wanda shine hakan ya jawo ma ga mutane nan da dama sai surutu suke da dama, kowa da abin da yake cewa sakamakon rashin damben da ba a yi ba.
Haka zalika shi ma wannan ya tofa albarkacin bakin shi ganin yadda yake yo tahiyayya daga garin Ɗan Musa domin ya ziyarci wannan gidan wasa don kashe ƙwarƙwatar idonsa. Ga dai abin da yake cewa.
To, domin Allah abin da bai man daɗi ba, saboda takanas ta Kano nake biyan kuɗi daga Ɗan Musa in zo Katsina dan in kalli dambe in koma. Kuma jiya na zo ba a yi ba, an ce yau za a yi, yau kuma na dawo gashi yau ma abin da aka yi dai jiya shi ya faru yau. To gaskiya mu wannan abu bai mu daɗi a matsayin mu na matasa waɗanda ke son a haɓaka al'adun gargajiya. In ana yi mamu haka ba za mu ji daɗi ba, kuma abubuwan gabaki ɗaya al'adun gargajiyar gabaki ɗaya za su lalace, tunda wannan dakushe mamu kima ake yi mu ba abin nan ake yi ba. Kuma mu Hausawa ne, duk inda aka san Bahaushe an san shi da al'adar shi. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin al'adunmu, amma gashi kullum muna ta zare kan hanya, mu je yau mu dawo, gobe mu dawo, a ce ba a yi. Mun rasa dalilin da yasa aka hana.
Wani magidanci kuma ya bayyana mana cewa yana ziyartar gidan dambe ne ba don komi ba sai don ya ɗebe mishi kewa, kamar yadda masu hannu da shuni suke yi domin zuwa wuraren shaƙatawa su huta. Shi ma ya ɗauki wasan dambe kamar haka domin ya samu nishaɗi. Kuma ya bayyana mana ko nawa yake kashewa daga inda yake zaune zuwa gidan damben domin kallon wasan damben.
Wallahi a raina dai ban ji daɗi ba sosai matuƙa, saboda mu wannan kallon dambe mun ɗauke shi al'ada, kuma tun iyaye da kakanni, tun ma kama iyayenmu da kakanninmu, mu mun tashi mun zo mun gani mun ji ana wannan dambe. Amma kuma yanzu sakamakon wa'ansu 'yan matsaloli tsakanin su can su 'yan ƙungiyar gidan damben yasu yasu suke sa wurin abin ana neman watsa shi ne. Sakamakon mu da talakawa akwai wurare da yawa inda masu kuɗi za su iya zuwa su sha'aninsu su huta. Mu kuma talakawa nan da 'yan 300, 500 za mu zo mu biya, mu ma mu kalli al'adar nan mai nishaɗi, mu ji daɗi, mu gode ma Allah, mu kuma taya gida cikin iyalinmu. Saboda da iyalinmu da komi muke baro su mu taho don mu kalli wannan abin, don mu mai da shi al'ada domin Allah. Tun daga Rahamawa na zo, kuma ka san yanzu yanda man nan ya tsada, 200 aka kawo ni, kuma yanzu 200 za a maida ni. Kaga ko nan 400 kenan. Kaga ko nan kaɗai aka bani wannan ba a duba min ba. Ba kuma mu ta ƙungiyar mu ma can ɓangaren ba dai wani dai abu. Amma yanzu na kashe 200 na zo, na kashe 200 na koma. Haka jiya ma kaga 800. Kuma mu aka ce babu abin nan, domin Allah an takura mu rayuwa, ba mu da yanda za mu yi, sai dai mu haƙuri mu zauna gidajen mu in mun dawo daga wurin neman abinci. Saboda nan ne muke da ƙarfin inda za mu iya zuwa mu biya mu kalli abin da muke so mu gani na al'adar mu da muka tashi mu gani iyaye da kakanni.